Algaita Dot Studio masu barbaɗan fassara suka antayo muku da wannan fim mai suna Ɗan Rigima. Ɗan Rigima shahararren kafce ne na kamfanin Algaita. Kuma gawurtaccen labari ne akan wannan jarumi mai suna Lucky. Wannan jarumi tun yana ɗan ƙaramin yaronsa bai bar malamar makarantarsu ba, hallau bai bar yara da suke makarantar ba, kuma in ya zo gida bai ba wa iyayensa kwanciyar hankali ba saboda kiriniyarsa, har ma ya sa wa kanshi suna Lucky. Shi Lucky tun da ya girma babu abin da ya fi tsana da abin da ya fi yin korafi a kai kamar jami'in ɗan sanda. Ƙoƙarin da wan Lucky ɗin yake da shi da kuma hazakar shi, sai gashi kwatsam wan Lucky ya je ya zana jarabawa ta shiga ɗan sanda. Ba a yi wata wata ba, maza ya ci jarabawan nashi na ɗan sanda. Sai dai wan nashi ya yi ƙoƙarin ya ga Lucky ya zama mutumin kirki. Tun daga lokacin da ya zama ɗan sanda, Lucky ya kafa masa karan tsana. Shi kuma burinsa kullum in ya ga Lucky da abokanan banza sai ya kwamishe su. Sai dai jarumi Lucky yana yarda ne kawai yayan nashi ya kwamishe shi yayin da suke waje. Da zarar sun zo gida, shi ma sai ya hana yayan sakat. Sai dai shi Lucky a cikin ɗabi'unsa akwai kyawawan hali na taimakon mutane da zaran ya ga za su shiga cikin matsala. Yakan ɗaukan matsalar mutane tamkar nashi matsalar ne saboda kyautatawa mutane, sai dai a gidansu kuma ya addabi mutanen cikin gidan nasu. Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fin wanda na furta a baya. Kai dai nemi kayataccen kafce na fim ɗin Ɗan Rigima na kamfanin Algaita don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap. Masoya, ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan tasha tamu mai albarka mai suna tashar Indian Hausa Recap, don sanar da ku masoya da